Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar tallafawa masu buƙata ta musamman da marayu a jihar. Gwamnatin jihar Sokoto ta musanta zargin da ake yi mata na karɓo bashi daga ƙasashen ƙetare. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta haramta shirya fina-finan daba da na Daudu a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da ceto yara 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 24 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 3 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tare, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta fara shirin tabbatar da walwalar masu buƙata ta musamman a faɗin jihar domin inganta rayuwarsu. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Sanarwar ta ce gwamnatin ta kuma fara shirye-shiryen ƙaddamar da hukumar masu buƙata ta musamman a jihar, wadda za ta taimaka wajen magance musu matsalolinsu. Sannan gwamnatin ta fara gudanar da wani shiri na tallafawa marayu da ke zaune a gidajen marayu na jihar. Sanarwar ta ce gwamnatin ta wato na ƙoƙarin ganin tabbatar da walwala a tsakanin su ta hanyar samar musu da aikin yi, ba su tallafin karatu da sauran ayyukan da za su tallafi rayuwarsu. A dai kanan hukumar shirya fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta haramtawa masu shirya fina-finai a jihar shirya fina-finan daba da na Daudu a jihar. Shugaban hukumar Abba El Mustapha ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Facebook. El Mustapha ya bayar da umarnin ne jim kaɗan bayan kammala wata ganawa da ya yi da manyan ma'aikatan hukumar tace fina-finai na jihar. Shugaban hukumar ya ce sun ɗauki matakin haramta shirya irin waɗannan fina-finan ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da mutane ke shigarwa game da shirya irin waɗannan fina-finan. Abba ya ƙara da cewa dakatar da shirya fina-finan zai taimaka matuƙa wajen kawo ƙarshen ɓata gari a jihar. Matakin da hukumar ta ɗauka ba zai rasa nasaba da 'yan wato da yadda 'yan ta'adda ke samun wato da ke ƙara yawaita a tsakanin matasa a jihar, inda ko da a baya sai da hukumar ta bayar da umarnin rufe dukkan gidajen gala na jihar. A nan kuwa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya musanta zargin karɓar bashi kuɗaɗe daga ƙasashen ƙetare domin gudanar da ayyuka a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mayar da martani game da wasu rahotanni da ke yawo cewa gwamnatin jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da suka ciwo bashi daga ƙetare. Gwamna Ahmad ya ce tun bayan hawan sa kan karagar mulkin jihar bai taɓa karɓo bashi ba daga ciki da wajen Najeriya. A cewar gwamnan, duk ayyukan da suke yi a jihar ta Sokoto suna yi ne wato ta hanyar amfani da kuɗin da jihar take samu na wata-wata daga asusun tarayya ko kuma kuɗin shiga da jihar take samu. Hakan ya sanya gwamnan ya buƙaci da mutane su yi watsi da waɗannan rahotanni da ke yawo wanda ba shi da tushe balle makama. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da kuɓutar da ƙananan yara 30 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen Kasai da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari ta jihar a ranar Litinin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Sanarwar ta ce wato da kakakin ya fitar ya bayyana cewa nasarar ta samu ne bisa haɗin gwiwar jami'an tsaron su da masu ruwa da tsaki a jihar. ASP Abubakar ya ce tun bayan samun labarin faruwar lamarin, hukumomi a jihar suka ɗauki matakin gaggawa kan lamarin. Kakakin ya ce an ceto yaran ne cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata matsala ba. Sadiq ya ce jami'an suna na kuma ƙoƙarin gudanar da bincike domin kamo masu hannu a cikin lamarin.
Maharan dai sun yi garkuwa da yaran ne a lokacin da suka tafi bayan gari domin ɗebo itacen girki a jihar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV, ko kuma a TikTok, ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon tala, idan mun da labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta sallah Nabilisi Bako MFR. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha tamu mai albarka, shine wato Matashiya TV, tare da shirye-shirye watan Ramadana wanda za mu kawo muku don tabbatar muku da gyaruwar gidan auren ku da zama da jin daɗi da kuma cika ibadu. Wannan matashiya tamu wato tana ƙunshe da abubuwa waɗanda suke kare gyare-gyaren aure. Ku rubuci shirye-shiryen da za ku ga cikin watan Ramadana, wanda idan kika bi shi zai ba ki kyakkyawan zama da mijinki, zai kawo miki tsari a rayuwarki, kai ma zai kama kyakkyawan zama da iyalinka, zai kawo kusanci da Allah subhanahu wata'ala. A ci gaba da bin wannan tasha tamu. Muna fata wannan gidan TV namu a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya ƙarfafa gwiwa, kuma Allah ya gyara ƙasar mai kawo mana kwanciyar hankali da jin daɗi da cika watan Ramadana da samun karɓuwa gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kamar da Ubangiji ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bi, azumi na wani ko ne sakamakon shi. Da haka kun ga sakamakon azumi ya fi ƙarfin komai. Da haka ko abu kika yi na kafara da ake biya rana da kiyama, ba a ɗaukar azumi a biya shi saboda darajarsa da girman sa. Haka ki kiyaye azumin ki, ki kiyaye bakin ki, ki kiyaye sallar ki, ki sami yarda Allah. Matashiya TV ta ku ce a koda yaushe, a tamu ce ta ku ce. Ubangiji Allah amsa mana, ya tabbatar da alkhairin da muke nema a ciki. Allah ya sa mu dace. Ramadan Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da umarnin takaita zirga-zirga akan iyakokin jihar da suka hada da jihohin Katsina da Sokoto. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar, Alhaji Manir Haidara, ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a ranar Talata a garin Gusau, babban birnin jihar. Haidara ya bayyana cewa gwamnatin jihar ya wato gwamnan jihar ya ɗauki matakin ne domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda a faɗin jihar. Kwamishinan ya ce takaita zirga-zirgar zai fara aiki ne nan take daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe. Haidara ya ƙara da cewa ɗaukar matakin zai taimaka matuƙa wajen magance matsalar yin garkuwa da matafiya da ke wato da ake yi a kan hanyar Sokoto zuwa Gusau da kuma Funtuwa. Sannan kwamishinan ya yi kira ga matafiya da su wato da masu ababen hawa da su bi dokar da aka sanya domin kaucewa faɗawa hannun 'yan ta'addan. A nan kuwa gwamnatin jihar Cross River ta bayyana aniyarta na ɗaukar malaman makaranta 6,000 a jihar domin ƙara inganta fannin ilimi a jihar. Kwamishinan ilimi a jihar, Stephen Odene, ya bayyana hakan a ranar Talata a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jihar. Kwamishinan ya ce ɗaukar sabbin malaman na zuwa ne duba da yadda jihar ke fama da ƙarancin malamai a jihar. A cewar kwamishinan, za a ɗauki mataki wato za a ɗauki malaman ne bisa nasarorin da ma'aikatar ilimi ta jihar ta samu ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, inda ya bayar da umarnin ɗaukar malaman duba da yadda suka yi ƙaranci a jihar. Kazalika Kwamishina Ode ya ƙara da cewa za a ɗauki malaman ne 'yan asalin yankunan da suke fama da ƙarancin malaman, musamman a yankunan karkara. Kwamishinan ya ce daga cikin malaman da aka rage musu matsayi saboda rashin takardar karatu, za a dawo musu da matsayinsu bayan sun ƙaro karatu. Daga ƙarshe kwamishinan ya ce bayan ɗaukar malaman za a samar musu da wasu tallafi daban-daban ga malaman. Aƙalla mutane 5 ne ake kyautata zaton sun rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata a lokacin da jami'an tsaro da 'yan ta'adda suka yi musayar wuta a jihar Anambra. Lamarin ya faru ne a ranar Talata a lokacin da jami'an tsaro haɗin gwiwa na jami'a wato na jihar DSP suka kai wa 'yan ta'adda hari a sansanonin su maharan da ke wato biyu a jihar. Daga cikin makaman da jami'an suka kwato daga hannun maharan sun haɗa da laya, kayan 'yan wato jami'an 'yan sanda da sauransu. Rahotanni sun bayyana cewa waɗanda suka rasa rayukansu mahara ne huɗu da jami'in ɗan sanda ɗaya. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar a yau Laraba, ta ce jami'an nasu na ci gaba da neman maharan a cikin daji domin kama su.
Masu kallon mu duka duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin editan da ya tace su Abubakar Musala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu yi sauri cikin ƙoshin lafiya.